Alaikum salam. A 'yan mata, an yi lafiya?
Lafiya.
Yawwa, sannu dai. Na'am. To.
Idan ka samu shugaban ƙasa, wani abu ne za ka iya kai ma al'umma?
'Yan mata, ai wannan tambaya naki gaskiya babba ne. Don billahi lazi ni dai guri na dai. Don ina da matsala ɗaya nan da kike gani na, ina da kwaɗai. Ah, ina da kwaɗai sosai. Ai na taɓa riƙe sarkin mayu a gari. Eh, saboda tsaban kwaɗai. To bari in gaya miki nan, 'yan mata, kaɗan dai, billahi lazi idan na riƙe shugaban ƙasa a Najeriya nan sai na talauta ta kaf. Dare da rana sai kin riƙa ganin masu bincike a gidanmu, wa'annan su shiga, wa'annan su shiga. Saboda billahi lazi ban ɗiba ba, in ɗibi miliyan 1.
Ha?
Miliyan 1. Miliyan 1, billahi lazi sai na wawuri miliyan 1. Eh.
Bawan Allah, salamu alaikum. Dan tambaya nake sani.
To, tambaya kuma wace irin tambaya kenan?
Idan ka samu shugaban ƙasa, wani abu ne za ka iya kai ma al'umma?
Kai? Shugaban ƙasar Najeriya?
Kwarai.
Ai da Allah zai ban shugaban ƙasa ko? Ai da mutane sun warke.
To.
Ai codeine wani tsiya ne, duk wani trailer wiwi da kika sani da ake wani ana wani oda ba a shiga da kaza ba a shiga. Duk wani ƙwaya da kika sani da ake fitowa da su, duk zan ba da oda ne. Duk matasa kowa ya huta, ya shakata, ya wala, ya huta a yau kawai burina kawai. Da na an yi min wannan kawai shikenan na gama. Da zan samu shugaban ƙasa, abin da nake so kenan.
To, amma idan ka ga kaya kaɗan, kana ganin mutane ba za su amince ba?
A'a, na wannan ai wannan ba tunani ba ne ai. Ai an ce zama cikin hankali ko da yaushe ma ganganci ne. Ai da a ce Najeriya nan kowa uban kowa na ɗaukan caji. Ai duk wannan shirmen da ake ai da ba za a dingi yin shi ba. Amma a ce kowa kanshi a caji yake, ya ɗauki caji, kowa zai san abin da yake.